To, sunana Nasiru Muhammad Mai Unguwa, mai unguwar Gamadi, unguwar Kwana Hudu.
To gashi wannan al'amari kusan da aka tashi da shi, kamar labarin me aka ji?
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abu ne dai mara daɗi da dukkanin al'ummar musulmi makomasu kenan wannan gida na makabarta. Amma yau da safiyar yau misalin ƙarfe 8 'yan kwamitin haƙan makabarta suka kira ni cewar ga abin da aka tashi da shi, an zo an tadda kabari a buɗe, wanda abin bai mana daɗi ba matuƙa. Zuwan da muka yi muka gani, muka daɗa duba mu gani ko cewar akwai mutum a ciki, babu, sai dai illa tukwane kawai da suke na gefen wurin nan. A nan muka yi ƙoƙari muka sanar da 'yan sanda, muka yi ƙoƙari muka sanar da ofishin hakimi halin da muke ciki a yanzu. Wannan shine abin da muka tashi da shi.
Kamar ya zuwa yanzu, ranka ɗaya, an samu labarin hakikanin abin da ya faru a gurin, ko kuma wasu an ga gilma wasu a gurin?
To, ai ba za ba tashi muka waye gari muka gani, ba mu ga wasu ba, kuma ba wasu da muke zargi, illa dai addu'ar da muke yi duk masu yi, Ubangiji Allah ya bayyana mana su domin ɗaukar mataki a kansu. Har kullum duk da abin nan da ya faru tun yanzu har mun fara tunanin yadda za mu samar da mutane wanda za su ke kwana a cikin makabartar nan. Already yanzu zancen nan da nake ma, akwai ɗaya daga cikin 'yan shugabannin kwamitin da muke da su ya ɗau alkawarin gina wurin security wanda zai zama na waɗanda za su dinga kula da gurin nan. Ya yi alkawari da kansa zai, wanda dama a ciki a yanzu in ka kula ka ga ƙasa nan ana ta tara inda ta zaizaye. Wallahi shi kaɗai, ba na son ambaci sunansa domin baya so a sa sunansa, shi kaɗai yake aikin nan, ba hannun gwamnati ko ɗaya a ciki. Amma dai a wannan gabar muna kira gwamnati ta shigo ciki ta dubi makabartunmu, ba ma namu kaɗai ba, akwai makabartu da yawa da babu masu gadi, wanda ya kamata da rana tunda akwai 'yan kwamitin haƙan kabarurruka da suke wurin suka ba da gudunmuwarsu, ba wanda ake ba naira ɗaya ka gansu nan duk da muke tare da su. Fi sabilillahi suke yi, wanda ya ga Allah ya ga annabi. A lokacin da aka zo sutura muke neman ya za a taimake mu da ƙasa wanda za mu cike kabari, ya za a taimake mu da tebur da abin haƙa wanda za mu yi amfani da su. Amma dai ba sa gajiya, alhamdulillah, da haka muke ta faɗi tashi da su mu ga cewar mun tsare makabartar nan. Yanzu dashe dashe muke, kana kallo yanzu da mu da su muke ta kokowa da bayan Allah irin su malam su kawo mai ɗaya mai biyu mu dasa mu rene ta mu ga cewar ta kai gaci, domin wurin ne yana da zaizaya, ya shafi gefen bakin getsin nan, kuma mun san hukuma tana nan za ta zo ta yi aiki na zaizayar ƙasar nan. To muna ta addu'a, amma dai kiran da muke gwamnati, wannan sololin da ake sa na zamani masu aiki da hasken rana a sa mana su, kuma a samu mana masu gadi na dindindin banda namu da za mu ba da gudunmuwa mu ma na al'umma a ciki, mu ga cewar mun ceto wannan wurin daga cikin wannan yanayi.
Yau to ranka daɗe, sunan da farko?
Sunana Sadiq Hannafi Muhammad.
Kuma kai ne?
Ni ne ciyaman na waɗannan yara masu yin haƙar kabari na wannan makaranta ta garin wato Gamadi.
To kamar yau da labarin me aka ji ya faru?
Yau mun waye gari da abin da yake ba daɗi, za mu ce mu ma inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Abin ba daɗi da muka zo muka gani, muka duba, mai gari ya sa muka duba, aka tona, aka daɗa duba, aka ga ba komi sai tukunya sai ɗan itatuwan.
Wai abin nufi me ya faru a gurin, me aka tona?
Kabari ne mun tadda ba komi a cikinsa kabarin. Kabari aka yashi, aka yashi, aka ɗauke abin da yake ciki. To abin da ya dunguza lissafin mu wanda yake a baya ma an ɗan abin nan ɗin ba daɗi. To kaga bai kamata a ce hakan ta daɗa wannan ba.
Dama misali kamar babu masu kula da gurin ne ko ƙofa haka misali, ko kuma waɗanda suke ɗan kai kawo domin kula da gurin?
Masu gadi ba masu gadi, sai dai wannan masu haƙan da suke ɗan ƙoƙarin su a kan lamarin makabartar.
Sanda kuka zo kuka ga wajen, wani mataki kuka ɗauka?
Mataki muka ɗauka na kiran shugabanninmu su zo su gani da idansu. Da suka zo kuma suka gani suka ji ba daɗi, to sai suka yi mana izinin kawai ba ma fa'idar a bar shi haka, a mai da shi a rufe, su za su san mata ƙoƙarin da za su yi na matakin da za a ɗauka. Mun mai da shi mun rufe.
Kamar zuwa yanzu an iya gano wajen nawa ne misali?
Wanda yake kwance a waje. Eh, an san sunan shi da adadin date ɗin da ya yi a kwance a wajen. Kusan
yanzu me kuke fata hukuma ta yi kama daga kan wannan guri domin kiyaye ƙara faruwar hakan a nan gaba? Akwai wasu abubuwa da kuke buƙata gwamnati ta yi?
Eh, muna da buƙatu.
Buƙatar da muke da ita kamar ta ƙara ƙarfafa mana gwiwa ita, sannan kuma mutanen unguwa su ma abin nan duk namu ne, su haɗu a zo a ƙara ƙarfafa mana gwiwa akan a samu cikakken tsaro da kula da wajen. Abin da muke da buƙata kenan, a samu security tun daga haske har zuwa wajen zaman security din da za su zauna su kare kansu, fara kare kansu tukun. Sannan kuma a sama wa makabartar da masu aikin wajen kayan aikin da za a yi aikin. Tun daga kan masu yin haƙar har zuwa kan masu yin kula gadin kenan, a sama masa kayan aikin da yake ya cancanta su yi aiki a kai, insha Allah.
Tun bayan da abin ya faru, misali, ya ka lura yadda mutane suka kasance da suka ji labarin abin?
Waɗanda suka ji labari sun ji ba daɗi, waɗanda kuma ba su ji ba duk ba a buɗe musu ba gaskiya. Sai mu da muke mun gani muka yi wato record ɗin abin saboda irin wannan abin da zai faru haka da muke tare da kai. Assalamu alaikum.